Uwa musulmi, abin da huɗuba ta yi bayani akan shi bayan godiya ga Allah da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam. Huɗuba ta yi bayani ne akan tanadi da kuma shirin fuskantar wannan babban bakon da yake fuskanto mu, shine watan azumi, watan Ramadan. Ya kyautatu gare mu, ya mu bayan Allah, mu shirya hakikanin shiri domin fuskantar wannan babban bako, bako wanda yake mafi karamci, mafi girma, bako wanda ba a gajiya da zama da shi. Wannan bakon shine watan Ramadan, yan uwa musulmi. Bako wanda yake wato yana zuwa da alkhairai masu ɗimbin yawa, watan kyauta, watan gafara, watan karanta Alkur'ani mai girma. Yan uwa musulmi, ku sauƙaƙe ma yan uwanku, kar ku tsananta musu. Ku kama hannun talakawa, ku yi jin kai ga wanda yake bisa ban ƙasa, sai wanda yake sama ya ji kanku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. Don haka yan uwa, mu iya ƙoƙarin mu wajen ba da gudunmuwa domin sauƙaƙa wa juna rayuwa ta yi sauƙi, ta yi daɗi a cikin wannan watan mai albarka da yake fuskanto mu, domin wata ne na alkhairi, na albarka, wata ne wanda yake tahowa tare da ɗimbin alheri. Muna kira ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa da cewa kar su yi wasa da farashi saboda kusantowar watan Ramadan. Sau da yawa wasu daga cikin 'yan kasuwa waɗanda alheri ya karamci a cikin zukatansu suna wasa da farashi idan suka ga Ramadan ya matsu. Wasu ma da gangan suke wargi da lamarin, ko su ɗauki ababen da ake da tsananin buƙatuwa zuwa gare su, su ɓaɓɓoye, su kikkinsa cikin mangazoji, domin saboda mutane su shiga cikin kuncin abin da rashin shi ya yi tsada, su fito su saida. Yan uwa musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah, kar mu ɗora yin amfani da buƙata ta musulmi mu ɗora ƙara kuntata musu da gallaza musu. Kar mu mai da watan Ramadan a cikin watannin Allah guda 12 shi kaɗai ne watan riba, shi kaɗai ne watan da muke ganin za mu samu riba ciki. Sauran watannin gaba ɗaya watanni ne na asara, shi kaɗai muka zuba ido muna jiran mu samu alkhairi da riba cikin shi. Wannan bai dace ba ga musulmin kirki. Mu sani, ɗan uwa musulmi, ko da ka cutar da musulmi, ka kuntata musu, ka ɗebe alheri da son rahama daga zuciyarka a wajen Allah, abinda kawai kake gani ka yi riba, dukiya kawai ka dumamasa ka samu. To albishirinka, dukiya ta riba wanda za ka samu ɗan kaɗan, Allah ya tarfa mata albarka, ta yi alkhairi akan da yawa mai tarin yawa amma wanda babu albarka ta tare da ita. Wallahi ɗan kaɗan mai albarka ta fi mai yawa mara albarka. Mutum nawa yake da dukiyar tari guda, amma saboda Allah ya ɗebe mata albarka, shi da kanshi ma bai ji daɗin ta ba, balle wani ya ji daɗin ta. Don haka ɗan uwa musulmi, ni kwaɗayin Allah ya bamu kaɗan mai albarka ya fi ni kwaɗayin sai mun yi dumamusa, sai mun yi zalunci, sai mun yi hababba da hasabe, sai mun zalunci ɗan uwa, ko da kan abin zai sa zai bayu ga rashin albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi addu'a ga duk mutumin da yake da sauƙi da rangwame da tausayawa a wajen kasuwancin shi. Ya ce Allah ya yi rahama ga bawan Allah wanda duk in ya zo wajen saye ko sayarwa ko ba da bashi ko karɓar bashi yana da sauƙi, yana da rangwame. Kaka san Allah zai yi rahama gare ka matuƙar ka karɓi wannan wasiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna kira zuwa ga iyayenmu malamai su yi tsaye da wajibin da Allah ya ɗora a kansu a cikin wannan wata, gabani ya zo da bayan ya zo. Lalle akwai wajibi akan malamai, akwai haƙƙi, al'umma tana da haƙƙi akan malamai na su karantar da ita, su faɗakar da ita, su seta ta, su shiryar da ita zuwa ga abin da yake mahihici, abin da ya dace su aikata, kuma su yi bayanin hukumce-hukumcen azumi da ladubban azumi da ayyukan da Ramadan yake buƙata da ababen da wannan watan ya kumsa na alkhairorin da ke ciki da ire-iren waɗannan, domin Allah mai girma ya ce: "Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ka tunatar, lalle ne tunatarwa tana amfanin mai imani. Mutum in yana da imani, ko da ya san abu nan da shekara 1000, in aka ƙara tunatar da shi sai ya ji an ƙara farkar da shi, kamar yanzu ne aka ƙara tuna mai wannan alheri. Don haka Allah ce in dai masu imani ne, to tunatarwa kullum amfani take gare su. Saboda haka iyayenmu malamai kar su yi ƙasa a gwiwa a wajen yin abin da Allah ta'ala ya ɗora a kansu na nauyi da kuma sarki shi.
Sannan muna kira ga jami'an tsaro, musamman ma 'yan sanda, da cewa su sauƙaƙa ma 'yan uwansu musulmi a cikin wannan wata, musamman masu abubuwan hawa waɗanda suke kai da kawo a wajen gudanar da ibada, su sauƙaƙa musu, su rangwamta musu, su tausaya musu, su bar bayan Allah su yi kai da kawo cikin salama a cikin wannan wata na Ramadan. Wato kar su hirgita bayan Allah, musamman ma wajen kai kawon mutane wajen zuwa tafsiri, domin mun gani a can baya a cikin watan Ramadanu mutane za su je tafsiri su dawo, amma su samu ƙalubale, su samu arangama da jami'an tsaro waɗanda ya kamata su ba su tsaro da kariya, amma sun zama su suke ba su tsoro. Ya kamata jami'an tsaro su zama jami'an tsaro ba jami'an tsoro ba, su iya ba da tsaro da kariya ga bayan Allah wajen mu'amala. Dokoki waɗanda gwamnati ta ɗora na lalle a yi takardu ga abubuwan hawa, a tai su cikin lalama da sannu-sannu. Don haka muna kira ga jami'an tsaro, musamman jagororinsu, su ji tsoron Allah, su rangwamta ma bayan Allah masu abubuwan hawa, su bi su sannu-sannu a cikin wannan watan mai albarka, domin mutane su samu su iya aiwatar da ibadarsu, masu zuwa wajen kiyamun laili da tarawihi da masu kai kawo wajen zuwa tafsiri cikin watan Ramadan, kar ya zamanto wato ya zama barayi da 'yan ta'adda da 'yan daba suna gwangwajewa, suna cin garaɓasa, amma bayan Allah masu kiyaye doka ya zama su suke shan wahala. Don haka jami'an tsaron, musamman 'yan sanda, ku sani cewa muna ƙara tunatar da su, duk da mun san watakila sun yi mu sani, lokacin da suke hutawa ƙarfe 10 na dare ko 9 da wani abu a wasu yankuna. E lalle akwai yankunan da akwai buƙatar su fito a lokacin, amma akwai yankunan da wallahi tallahi ba kulawa da miyagu ba ne, a kawai kuntata ma bayan Allah ne masu kai kawo. Daidai lokacin da 'yan kasuwa suke tasawa daga kasuwancinsu su nihi gida, daidai lokacin da bayan Allah suka kare ɗawainiya ta rayuwa, a daidai lokacin ƙarfe 9 na dare da wani abu ko ƙarfe 10, sai ka zo ka tarda ana binciken kamar ɓarawo ko kuma kamar wani ɗan ta'adda. Ɗan uwa musulmi, ya kamata a ji tsoron Allah, musamman musamman cikin watan nan na Ramadan, a sauƙaƙa ma bayan Allah, a tausaya ma bayan Allah, a bi bayan Allah sannu sannu. Duk wanda ya tausaya, Allah zai tausaya mashi. Wanda kuma ya tsananta, wallahi sai Allah ya tsananta mashi, kuma sai ya ga tsanani gaba da baya. Saboda haka muna da masaniya cewa manya-manyan barayi da 'yan fashi suna ƙara ƙaruwa, amma wani lokaci ne lokacin aikinsu? Kowa ya san daga ƙarfe 3 na dare zuwa ƙarfe 5. Wannan lokacin ya kamata in mota 10 take yawo a cikin Maraɗi wajen fatiri, to ya kamata daidai lokacin ta kai 100. Domin wannan lokacin ko mutum aka haɗu da shi da doguwar jallabiyan shi, wallahi bai kamata ba a bar shi ya wuce, ya kamata a lalaba shi. Da yawa cikin masu jallabiyoyin nan akwai doguwar adda tana nan cikin wannan riga suna yawo da ita. Amma sai mu ga wato mu ji nan an ce nan unguwar sun zo sun kwamsa ma wani adda, nan sun zo sun yi kaza, amma kuma daidai lokacin da mutane ke kai kawo a wannan lokacin sai ya zama shine lokacin da su masu fatiri da masu kula da masu tsaro suke tsaro. Da haka ‘yan uwa musulmi, muna kira ga jami'an tsaro, Allah ya ƙara masu ƙwazo da ƙwarin gwiwa, taimake su, amma su ɗora tsananta wannan tsaron daga ƙarfe 3 na dare zuwa 5. Wallahi wannan lokuta su ne lokuta ɓannan maɓannata, su ne lokuta na fitowar ɓarayi da 'yan iska da 'yan ta'adda da mujrimai wajen aiki. Kuma na san sun yi musamman haka. Da haka su sauƙaƙa wa mutane farkon dare. Akwai lunguna da unguwanni cikin Maraɗi wanda suna buƙatar tun farkon dare a ce akwai jami'an tsaro, wannan babu kwankwanto. Amma akwai wajajen da babu buƙata. Idan ne an hito ne da a ƙwace ma masu abubuwan hawa abubuwan hawansu, wannan kowane lokaci ma ku hito. Amma idan dai tsaro ne na gaskiya, to wallahi tallahi na cikin dare daga ƙarfe 3 nan na dare zuwa sama, wallahi lokacin nan ɓanna take aukuwa. A daidai lokacin mu ba mu da damuwa, ko wa'azi ya tsaida mu muka kai lokacin, in muka zo kula da bai, wallahi ba za mu damu, mun san cikin aiki ne mai. Duk wanda ya kai wannan lokacin bai kwanta ba, a gan shi yana gilim gilim, a ko ƙasa a gan shi ko bisa abin hawa, a kama shi a lalabe shi gaba ɗaya, wallahi za ku kama masu addina, ina tabbatar muku. Akwai wanda suke sa jallabiya da doguwar riga, amma da wuƙaƙe da takubba da miyagun makamai cikin rigunansu. Saboda haka irin wannan tsaron na ba da kariya, ku tsananta shi cikin watan Ramadan da manufan Allah ya agaza muku, ya dama muku, insha Allah sai kun ga kamawar Allah da agajin shi.
Kuma ku sauƙaƙa ma bayan Allah talakawa a wajen kai kawansu da ɗawainiyarsu. Kamar yadda muke kira zuwa ga gwamnoni na jihohi na Nijar gaba ɗaya da kuma wato shugabanni da sarakuna na gargajiya da kuma masu gari gaba ɗaya da duk wani wanda aka ba shi jagoranci. Muna kira zuwa gare su cewa su sani al'umman musulmi suna nan suna jiran ku su ga wace irin gudunmuwa za ku badawa domin fuskantar watan Ramadan. Musulmi suna jiran watan Ramadan da kanshi yana jiran ku a matsayinka na gwamna na koma wace jiha ne daga cikin jihohi, a matsayinka na sarki, a matsayinka na mayor, a matsayinka na mai gari, wa menene za ka yi? Kowa ya je yi tunani dan girman Allah, jagorori ku yi tunani ku ga wani irin gudunmuwa ya kamata ku bada don mutane su samu rangwame da sassabci da sauƙi a cikin azumin Ramadan. Duk wanda ya haka, wallahi kanshi ya ja ma sauƙi. In ka sauƙaƙa ma al'umma, wallahi sai ka ga sauƙi cikin lamarin. Wanda kuma bai yi haka ba, bai cuci kowa ba sai kanshi. Domin ko ka kama ko kar ka kama, in dai ka ga mota addini tana gudu, wallahi sai ta kai inda za ta. In ka kama ka dawa ta tura, rahama ce kai ma ka ja ma kanka. In kuma ka bar ta, kana ji kana gani baka isa ka tare ta ba, sai ta isa. Allah ta'ala shi ke tafiyar da addini da jimawa. Allah ya ce in dai yana kira zuwa ga ayi aikin shi, in ka juya baya ka kiya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya baya, sai Allah ya canza ku ya kawo wasu mutane wanda ba su ba, ba irin ku ba, kuma kirkin su ba irin naku bane, kwazan su da himman su ba irin ku ba, wanda za su yi aiki ba sanya ba ƙasa a gwiwa, wato babu rauni. Ɗan uwa musulmi, saboda haka duk wanda Allah ya bashi dama ya yi amfani da wannan damar tashi kafin ta kuci. Gwamna, ka tuno da can ba kai bane gwamna, yanzu ka zama kai ne, kuma nan gaba za a yi lokacin da ba kai bane. Don haka yanzu da kake kai ne, i wani abu. Sarki, ka tuno da ba kai bane sarki, yanzu ka zama kai ne sarki, kuma nan gaba wallahi sai ka zama ba kai bane sarki. To kamin ka zama ba kai bane, yi wani abu. Mayor, ka tuno da ba kai bane mayor, yanzu ka zama kai ne mayor, kuma za a yi lokaci nan gaba wanda ba kai bane. To kamin ka zama ba kai bane, yi wani abu. I amfani da damar da Allah ya baka, ya kai bawan Allah, ka janyo ma al'umma amfani na dindindin wanda ko kana kabarin ka ba amincewa da kai, za a ma addu'a da fatan alheri. Saboda haka ɗan uwa musulmi, yana da kyau dukkanin jagorori waɗanda Allah ta'ala ya ba su nauyi su san da cewa wannan watan yana nan ya zura masu ido, yana ganin wace irin gudunmuwa za su badawa. Allah ya faɗi a Ƙur'ani yana mai yaban jagorori waɗanda in ya ba su jagoranci suke aikata alheri. Ya ce allazina in makkannahum, mutanen kirki, jagorori na kirki su ne waɗanda idan muka ba su matsayi fil ardi, a bisa ban ƙasa, aqamu salata, za su yi duk yanda za su yi su ga sai an tsaye da sallah, wa atu zakata, za su yi duk yanda za su yi su ga sai an ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su dora umarni da alkhairai, wa nahau anil munkar, za su dora hani game da ababe na cutarwa da kuntatawa, ababe na kyama wanda ba su dace ba. Saboda haka wato Allah ta'ala ya faɗa haka yana yaban jagorori na kirki, yi ƙoƙari ka zama daga cikinsu. Wato muna kira ga gwamnati ta ceton ƙasa gaba ɗaya cewa lalle wannan population kin ta Nijar tana nan tana jiran ku a cikin watan Ramadan a matsayin ku na wanda Allah ya ba jagoranci na ƙasa a yanzu. Tana nan tana jira cikin tsare-tsaren da kuke ta yi dare da rana, cikin ƙoƙarin da kuke da rubuce-rubucen da kuke ta yi, me kuka rubuta na alheri da sauƙi da rangwame ga al'umman musulmi cikin watan Ramadan? Ku tausaya, Allah zai tausaya muku. Ku sauƙaƙa, Allah zai sauƙaƙa muku. Ku agaza, Allah zai agaza muku. Ku kama, Allah zai kama muku. Duk wanda ya yi ta gangan kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi addu'a ga jagorori waɗanda in Allah ya ba su jagoranci suke tausaya ma al'ummarsu, addu'a ta alheri. Kuma ya yi addu'a ta tsiya, ta mugun abu, ta sharri akan waɗanda in Allah ya ba su jagoranci suke kuntatawa. Shi yasa kake gani a tarihi duk wanda ya kuntata wallahi sai ya ga kunci. Aw da addu'an manzon Allah ce ba ta faɗuwa ga ƙasa. Manzon Allah ya ce, ya Allah, Ya ce, ya Allah, ka sauƙaƙa ma duk mutumin da ya karɓi wani jagoranci na al'umma kuma yake sauƙaƙa masu, yana tausaya masu, ya Allah ka sauƙaƙa mashi. Sannan ya ce, ya Allah, duk wanda ya karɓi wani jagoranci na al'umma ta yake ƙuntata masu, ya Allah ka ƙuntata mashi, ka tsananta mashi. Addu'ar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku tausaya ma bayan Allah, ku sauƙaƙa masu domin kuma Allah ya tausaya maku ya sauƙaƙa muku. Ku rage ma 'yan kasuwa wato lanho da ake ɗora masu, ko me sunan shi, abin da ake ɗora masu su ba da in sun sawo kaya wajen harkar da na mankin nan, a yi ma 'yan kasuwa sauƙi da rangwame don bayan Allah su samu sauƙi. Domin sauƙaƙa ma 'yan kasuwa yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sa sauƙi ya haɗe gari. Saboda haka muna kira ga hukuma gaba ɗayanta, muna kira ga jagorori, ko da dai za su dawo da abu yadda yake, to cikin wannan watan na Ramadan su yi wani tsari wanda za a kawo sauƙi ga 'yan kasuwa saboda abubuwa su yi sauƙi. Kuma muna ƙara kira da babban murya, abincin nan da hukuma ta yi ta sauwa muna ta ganin shi ga tele da hotuna, ya kamata a huddo shi a lokacin Ramadan, lokacin buƙatar shi, a huddo shi a baza shi a cikin ƙasa ya yalwata ya sauƙaƙa, al'umma ta samu sauƙi da salama ta iya yin ibada kamar yadda Allah ya mata umarni cikin sauƙi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sauƙaƙa ma dukkanin wanda ya sauƙaƙa. Ɗan uwa musulmi, a ƙarshe ina kira gare mu baki ɗaya, kowa da kowa, gaba ɗayan mu mu tashi tsaye, kowa yi wani motsi wanda yake ganin wannan zai zama sanadiyar kawo sauƙi. Domin zamantakewa sai wannan ya kama, wannan ya kama, wannan ya kama, sannan abubuwa suke tafiya da kyau. Idan da mana jagorori sun kama, talakawa sun ki kama, wallahi bayi. Idan da mana talakawa sun kama, jagorori sun ki su kama, bayi. Dole kowa sai ya kama, a haɗa ƙarfi da ƙarhe, mu ba da gudunmuwa, mu yi ƙoƙarin wato nema ma kanmu sauƙi da rangwame da sassabci a cikin wannan watan na Ramadan. Kar wani musulmi ya yi azumin watan Ramadan cikin kunci da takura. Ɗan uwa musulmi, Allah Maɗaukaki ya kira mu baki ɗaya, ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya a wajen biyayya da tsoron Allah, wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan zunubi da ke ta iyaka. Don haka ko da mutum 100 za ka iya ɗaukar nauyin su, ka ce kai abincin su tun daga farkon Ramadana har ƙarshe duka bisa kanka, mutum 100, saboda kai babban ɗan kasuwa ne, eh haka nan wallahi sai ka ga rahama da ɗaukaka, sai ka ga albarka, babu haɗuwa cikin wannan. Idan wannan ya gagare ka, kana ya ɗaukar nauyin mutum 10, ba abincinsu ba na gaba ɗaya, buɗe bakinsu kaɗai, ka ce tun daga farkon azumi har zuwa ƙarshen shi mutum 10 da wani da wani na ɗauki alkawari ni zan ɗora maku liyafa ta buɗe baki. Wallahi ka yi haka da niyyar ka nema ma kanka rangwame, ka nema ma kanka albarka cikin dukiyanka. Idan ka yi haka, da a ce duk masu halin mu kowa zai ɗauka, wancan ministan ne yana da sadar mai tsoka zai ɗauki mutum 1000 su ɗora cin abincin gidan shi, wancan ɗan kasuwa ne yana da ƙarfi zai ɗauki mutum 200, wallahi da ba a samu wani miskini yana kwanne ba cikin mu, wallahi da ba a samu wani mutum ya rasa yadda za yi ba, da ba a samu wanda ya kai azumi ba ya rasa abin da zai ci ko abin da zai sha. Don haka ƴan uwa, mu ƙara yarda da Allah, mu ƙara kyautata alaƙar mu da Allah, mu ƙara ba Allah aminci 100% da yarda. Duk wanda ya kama mu Allah sai Allah ya kama mashi, duk wanda ya taimaki addini sai Allah ya taimake shi. Wallahi wannan alƙawari ne kuma garanti ne. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su mutunta watan azumi, cikin waɗanda za su tarbe shi tarbe mai kyau, cikin waɗanda za su amfana da garabasoshi da alkhairorin da suke ciki. Muna fatan Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya ƙara albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi ɗan uwan mu a faɗin duniya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ta'ala ka fitar da duk musulmin da yake cikin kunci daga cikin kunci, ka sauƙaƙa ma dukkanin al'ummar musulmi a faɗin duniya. Allah ka taimaki musulunci akan kafirci, Allah ka kaskantar da kafirai da kafirci. Muna roƙon Allah da sunayen shi maɗaukaka ya ƙara ɗaukaka musulunci a faɗin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya da faɗin duniya. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mu tsaye da sallah.